Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya mai matuƙar mamaki wanda zai baka dama ka kare dukkan wani sirri abin da ya danganci Gmail ɗinka. So dama za ga wani lokacin kana so ka amfani da wani website ko kuma kana so ka tura wani Gmail ɗinka, to amma kuma kana tunanin duk wanda ya ga Gmail ɗin nan naka zai iya hacking ɗin Gmail ɗin. Saboda mun sani duk wanda ya mallaki Gmail ɗinka directly zai iya zuwa ya hacking ɗin Gmail ɗin naka ya ƙwace ma kenan. To haka yake sa na kawo mana wata hanya wadda ta baka dama dukkan inda kake so ka amfani da Gmail ɗinka, cikin website ɗinka ne ko kuma cikin YouTube ɗinka ne ko kuma wani guri wanda kake so ka aje Gmail ɗin naka, zaka iya canjawa wani Gmail ɗin naka suna duk yanda kake so ka mai da shi. Misali, idan sunan Gmail ɗin naka kktechtube@gmail.com, zaka iya canja shi ya koma wani suna haka na daban. Misali, zaka iya sa mai suna Kano, zaka iya sa mai wani suna na daban. Kowane suna ka sa masa za su iya baka. Bayan sun baka, to duk inda kake so ka aje wannan Gmail ɗin naka, to duk wanda ya taɓa wannan Gmail ɗin directly zai turo ma da saƙo, amma kuma ba zai ga asalin Gmail ɗinka ba. Saboda wani lokacin da zarar ka ajiye Gmail ɗinka, kai hatta idan misali a cikin website ɗinka ne ka ajiye Gmail ɗinka, to duk wanda ya ga wannan Gmail ɗin naka burinsa shine je hacking ɗinsa ya ga dukkan wani sirrika naka da yake a Gmail ɗin. To amma idan ka bi wannan hanya ka canja Gmail ɗin naka suna, duk inda kake so ka amfani da shi, cikin website ɗin naka ne ko kuma cikin wani group ko kuma cikin wani guri wanda kake amfani da shi ko kuma wanda kake so ka amfani da shi, zaka iya ajiye wannan link ɗin. To duk wanda ya mallaki link ɗin kamar ya mallaki Gmail ɗinka ne, amma kuma ba zai ga asalin Gmail ɗinka ba. Wannan hanya tana da matuƙar mamaki, sannan kuma ta baka dama ka kare Gmail ɗinka daga dukkan wani wanda kake tunanin zai iya hacking ɗinsa. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dai ina ƙara tallata muku wannan channel mai suna KK TechTube a cikin Telegram kenan. Ya kamata a ce ka yi searching ɗinsa sannan kuma ka yi join ɗinsa, saboda abubuwa da yawa ake koyawa a cikin wannan channel wanda a cikin YouTube ma bana koya sa. Sannan kuma duk wanda ya tambaya lokaci da insha Allah zan amsa masa wannan tambaya. Abin da aka yi shine, idan kana so ka canjawa Gmail ɗinka suna kamar da na muku bayani a baya, zaka nemo wanda ke browsing Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan duka nemo kawai sai ka taɓa, kana taɓawa sai ka buɗe browser taka. Bayan ka buɗe browser taka, zaka yi searching na website mai suna rcr.im. Kana searching ɗinsa kawai sai ka taɓa, sai ka nemo website ɗin. Bayan ka nemo website ɗin shine zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma a nan farko, gidan farko zaka email, zai baka dama ka rubuta Gmail ɗin naka a nan. Misali, bayan ka rubuta Gmail ɗin naka a nan, zai baka dama ka ƙirƙiri irin sunan da yake so wannan Gmail ɗin ya koma. Kana taɓa wannan zaka iya rubuta Kano ko kuma sunan wani guri haka, ko kuma ka rubuta wani abu. Misali, zaka iya rubuta gado ko gari ko kuma wani suna da yake so, amma duk wanda ya ga wannan link ɗin zai ga alamar Kano ɗin aka rubuta ko zai ga alamar sunan da aka rubuta. Bayan ya gani kawai kuma idan ya taɓa yana so ya turo ma da sako directly ta Gmail ɗinka zai turo, ko da ce link ne ka ƙirƙira na cikin website kenan. Bayan nan kawai sai ka taɓa wannan alama ta jikin keyboard ɗinka, bi ma'ana next kenan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shine zai fito ma da shi haka. Bayan ya fito ma shine zai nuna ma link ɗin da aka amfani da shi a nan, sannan kuma zai nuno ma dukkan wani abu da yake so ka yi amfani da wannan Gmail ɗin naka. Da abin da ya danganci social media ne a nan za ga farko ya baka gida na farko, wannan link ɗin shi naka amfani da shi abin da ya danganci Twitter, Facebook and others. Sannan kuma idan misali HTML document ne, abin da ya danganci website shi naka amfani da gida na biyu. Sannan in forum ne shi naka amfani da gida na uku. To kawai sai ka amfani da gida na farko ɗin nan tunda shi naka sharing ɗinsa, to sai kai kwafa haka. Kana kwafa sai ka je ka ajiye inda ke so ka ajiye. To duk wanda ya ga wannan link ɗin yana taɓa directly zai iya turo ma da sako ba tare da ya mallake Gmail ɗinka ba, ko da a ce na website ɗinka ne. To duk wanda ya je, ko da a ce ya fasa website ɗinka yana so ya ga Gmail ɗin da ka amfani da shi a wannan website ɗin, ba zai ga wannan Gmail ɗin naka ba. Wannan ne zai baka dama ka mallaki ka ɓoye dukkan wani Gmail da yake so ka ɓoye, ko da a ce haka suna ƙoƙarin binciko wani sirri naka, za su nemi Gmail ɗin naka su rasa. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka amfani da ita sannan kuma ka tura abokananka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.